Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan bindiga sun yi wa sojojin Najeriya kwanton ɓauna sun kashe 16 a Katsina. A wani hari na simame da 'yan daban daji suka kai jihar Katsina a ranar Asabar ya salwantar da rayukan dakarun sojoji 16, yayin da 28 suka jikkata. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Asabar, yayin da dakaru suka fita sintiri a yankin Shimfiɗa na ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar. 'Yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna inda suka riƙa yi musu ruwan wuta daga wani saman tsauni. Daga cikin dakarun da suka riga mu gidan gaskiya sun haɗa har da manjo da kyaftin da laftanar, kamar yadda wata majiya daga dakarun sojoji ta shaidawa manema labarai. An tattaro cewa wasu 'yan ta'adda biyu sun raunata yayin da dakarun sojin suka yi yunƙurin mayar da martani. Sai dai yayin da aka tuntuɓi kakakin rundunar sojin ƙasa, Kanal Sagir Musa, ya ce ba zai iya bayar da tabbaci ba kuma ba ya da ta cewa, domin lokacin shi ne karo na farko da ya samu labarin harin. Jihar Katsina, wadda ta kasance mahaifar Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, a baya-bayan lamari na rashin tsaro da ya ci gaba da taɓarɓarewa da har ya kai mataki na intaha. A jihar Katsina kaɗai an ruwaito cewa ta'addanci ya salwantar da rayukan fiye da mutane 2,000 da tarwatsewar alƙaryu 5,000, yayin da kuma aka watsa mutane fiye da 33,000 daga matsugunansu. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da samun labarin mutuwar cikon mutum na bakwai cikin yaran da bam ya tashi da su a cikin wata gona a ƙauyen 'Yan Mama da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. An ruwaito cewa hadimi na musamman ga Gwamna Aminu Bello Masari, Muhammadu Garba, ya bayyana cewa a tashin farko yara shida ne suka rasa rayukansu, sai kuma wacce a yanzu suka samu labarin mutuwarta. Ya ce za a ɗauko ta yanzu a haɗa da sauran mutum shida domin yi musu jana'iza. Akwai kusan aƙalla guda biyar da ke asibiti ana kula da su. Wannan shi ne karo na farko da aka samu irin haka a jihar, wacce ke fama da hare-haren 'yan fashin daji, inda hakan ya ƙara tsananta fargaba a zukatan al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce tuni aka tura masana akan harkar abubuwa masu fashewa domin su gudanar da bincike game da wannan lamari. Har ila yau, hadimin gwamnan ya bayyana cewa yaran da abin ya faru da su sun je gonar ne domin yin ciyawa, sai suka tsinci wani abu mai nauyi. Sun ɗauke shi ne da niyyar za su buɗe shi su ga ko mene ne, a cewarsa. Ya ce wasu daga cikin yaran sun ja hankalin sauran abokansu cewa abin da suka tsinta bam ne, yayin da sauran suka ce ba bam ba ne. Zuwa yanzu dai hukumomi ba su sanar da ainihin ko mene ne abin da ya fashen ba, sannan kuma babu tabbaci kan yadda abun ya isa wannan gona.